Turƙashi, ana ta magana bayan da G-Fresh ya saki matarsa, Shagari ya haɗu da sharrin karuwan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A yau ta fito dai inda take magana akan cewar fa wannan live video da yake ta karaɗe shafukan sada zumunta na TikTok na maganar Sayyada Sadiya Haruna ya yi mugun bata dariya. Inda dai take magana akan cewar fa ya kamata G-Fresh ya haƙuri ya dawo da matarsa ɗakinta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kai, ana bura uba. A'a. Wai tana gwasa da Haruna a wani live tana Allah shi wa Alfa albarka. Alfan da kika kai prison. Prison ba kika kai ta. Kika tozarta ta. Kika ci Alfa na warin busuru. Kuka ɗauko bidiyon Alfa kuka ce Alfa ba ta ga ta mummuna, ta yi da baki kaman kare ya leko ta katanga. Alfa ɗin kuma yau ta zama Allah shi wa Alfa albarka. Alfa ta ce, ai duk wanda kike tare da su, ai dariyanki suke yi. Ga Maryam da aka sake, to barin gaya miki, Maryam tun dama dariyan nan da kika yi lokacin da aka sake ta nan yana ranta. Shine ta miki return. Abin na ranta, kin mata dariya an sake ta. Alfa kuma ta yi posting, Alfa ta ce mata ta kiyaye su. Na kasa gane wannan abu. Ba Alfan da aka sa a prison ba ne? Ta tuna Alfa Allah shi miki ba zakin ta ba su ma Alfa ba. Da ita da shegiyar Jamila ƙawanta suka ce kazamiya, kalla takalmin kafanta. Aka ba Alfa da explanation. Takalmin nan haka ake sayarwa, ga kallon takalmin. Aka ta dinga fito da aka ba. Wai yau ne kuma Allah shi wa Alfa. Har yau gobe ba kamar Alfa tana kan zuwa kotu. Kika fito, ai wari take yi, kaza kaza kaza. A'a. Wai yau kuma wai Allah shi wa Alfa albarka. Wai ai tun da ta mata dariyan nan, to gashi ta ce ko yau kasuwa ta watse. Ta rusa auren. Ai da biyu ta ma, da biyu ta mata, ta ma Maryam iya shegin nan. Ni kuma da kuma Maryam a faɗanta ba, na san dai sai ya ƙare, sai fim nan, season nan ya ƙare tukuna da san eh yanda ta kira kanta ɗin haka take. Ta ce ba za ta fito da sirrin Garba ta fito ta zo ta faɗa ba na G-Fresh. Ka Allah Allah, ba za ta fito da sirrin shi ba. Saboda ita ba ai kwanta ba ce, ta ba ai media ba, a ji zuwa tukunna. In dai har ta faɗa yanda ta faɗan nan, ba ta fito da sirrin shi ta faɗa, wallahi ta yi wa kanta abu mai kyau. Saboda in ta kuskura ta fito tana ta zuba ɗin nan, to zai affecting nata nan gaba. Da ba da mijin da zai so ya sa ta a gida, don zai tunanin yau in abu ya shiga tsakanin su za ta fito ta faɗa. In ma akwai wani a gefe mutumin mutunci da mutuncin shi da wani abu zai dinga yana tunanin auren ki, to wallahi ba zai aure ki ba. In dai har kika fito kika yi wannan surutun nan kika faɗa halayensa, tunda shi ya fito ya ci miki mutunci, ya ce ya yana ce da iyayenki, ai ba kan shi aka farawa. Ba sabo ba ne ya ce da iyayenki, wannan ba farko ba shi ba ne farko ba, kuma ba shi zai zama ƙarshe ba. So Allah ya kiyaye da na Allah, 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 Allah ya kare ka da namiji mai gori. An kira ga namiji yana gori kuma matsiyaci ne, wallahi matsiyaci ne. Bai da shi. Ai mai kuɗi baya ce yana da shi. Mu baya faɗa nayi, nayi, nayi. Akwai masu mai kuɗi baya wannan kalma. Matsiyaci ne kika gan shi yake gori. Yake ce na ce da mamanki, na ce saboda babu a house. Babu a house ya samu, da ya samu ne ya ga har dai iya ce da mamansu, iyalinsu, zuriyansu, a a a a, sai shi babban mutum ne, shine yake ma kansa ganin babban mutum. Yarinyar nan ta aure ka baka da komai. Ta zauna da kai, yau ka samu har kana gori. A abin mamaki, abin mamakiyos.
Tun da ma akwai kwanciyar a zuciyar Sadiya Haruna. Ai ba ta samu banza. Dariyan nan da kika mata nan ne, to yanzu ta ce duk kowa kasuwa ta watse, bai ga ta miki waƙa ba. Kasuwa ta watse, dan koli ya ci riba, yanzu na ita tana waje, ke kina waje. Ai kuma ta manta yanda kika faɗa kika ce ba za ki tona mishi asirin nan ba. To za ki yi wa kanki nasiya kake. Ko me zai faɗa kake. Wallahi kake magana. Ba zan da ya ce dai abu ne bari mu gani zuwa da ending, ba gama ending ko ba. Amma da zaki ma kanki abu mai kyau kake, sai kuma Allah sai ya musanya miki da mafi alheri. Da wanda ya fi ita Sadiya Haruna za tana kallo zaki aure. In Allah ya yarda. Tana kallo kuma zaki zauna. Amma kika kuskura kika faffaɗa halayensa, to shi ma duk wanda zai aure ki sai dai ɗan kwalta irin shi. Aha, mutumin mutunci ne ba zai saki a gida ba. Inda kika kuskura kina zuba, amma inda kika kama bakin ki kika ki faɗan aibinsa. Dan na san ba zai rasa ba. Kika ki faɗan nan, to ki kama bakin ki ki shiru haka din. Yafi. Duk wannan tuntsirakin da take yin nan, take wayansu maganganu, eh ta baki gado, eh ita ta ce ita ba za ta ba, ba gashi ta ba ba. Ita ba za wai an yayi ta yi gori mene da baki ma kawo maganan ba fa da fa kin faɗa kin ba su gado kin yi gori, shi ma sha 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 Garba na wajen. Eh, in aka yi magana ka faɗa gasa haka ne. Ah, Garba na akwai wawa fa. Jifa jina akwai wawa. In ma kana ga ka tozarta ta ne, har kai din ma an mai da kai matsiyacin banza. Ana kaza kaza, eh ka yadda kuma kana kwance a kai. Wai na ina sayar da CD, Sadiya ta aure ya bata zauna da kai ba. Ai a auren mutum a zauna shine so. Da sai ka ce lokacin da baka da komai, Sadiya ta zauna da ni, mun sha wahala, mun daɗe, mun yi kaza, mun yi kaza, har Allah ya kawo mutuwan aure, shine da san ta zauna da kai. Mutum da ko tarewa ran da ka je gidan kaga ana ciye da gardi, ana sama gardi abinci a baki, har kana da ma abun alfahari da ita. Wannan irin matan ne ma kake za ka ai gaga Maryam. Maryam ta zauna da kai, ta yi zaman auren sunnan, bata kawo maka gardi gida ba. Haka kwatanta Maryam da kwata. Ya za ka kwatanta ta da Sadiya? Wallahi ka zage ta. Ka cin mata mutuncin nan, ka zubar mata da tarbiyya wallahi tunda za ka haɗa ta da Sadiya. Abinda Sadiya ta maka, Maryam bata maka ba. A Maryam ko ta mutunta ka. Amma da kwantacce maka da wani Allah shi wa a'a. Allah ya sauwaƙe.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Shagari ya haɗu da sharrin karuwan TikTok. Bayan ɓullar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma uba a masana'antar TikTok, wato Shagari Shagi. A yau ya haɗu da sharrin karuwan TikTok, inda dai ya faɗa hannunsu, inda dai suke ta masa wasu irin kalamai, inda suke magana akan cewar fa ya nemo musu mijin aure, domin kuwa fa su yanzu sun tuba sun daina harkar nan ta karuwanci. To akan haka ne dai shi Shagari ya fito yake alawadai da su, inda yake magana akan cewar wai shin wai ma waye ba su dama su dinga magana ta DM ɗinsa, inda dai yake ta faɗace-faɗace. Masu sauraron mu, ba zan da cika kuɗi surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum jama'a. Tun da nake a TikTok ban taɓa roƙon arziki ba sai yau. Ban taɓa zuwa na roƙi arziki ummi na ce dan girman Allah a taimake ni a mun kaza ba, sai yau na zo roƙon arziki a TikTok. Dan girman Allah ƴan matan TikTok da zawarawa masu karɓar lamba na a gurin wasu ko a gurin wata, ko kuma a biyo ni DM a ce Aminiya dan girman Allah ban lamban kaza mu yi magana. Sai na ba da lamba sai a ce Aminiya dan girman Allah yi min saurayi, ko kuma dan Allah kana da wani ka haɗa da shi. Na rantse da wanda ya halicce ni, tun da nake a duniya ban taɓa yin kawalci ba. Tun da nake a rayuwa ta duniya ban haɗa wani da wata ko in yi kawalci, wallahi tallahi ban taɓa ba, ba aiki na ba ne. Yanayi na ne haka, kuma Ubangiji yanayi na Allah ne. Duk inda ka gani dole sai ka min zaton wani abu ko kuma yanayin wani abu. Wallahi tallahi Ubangiji haka Allah halicce ni. Tun da nake a duniya ban taɓa yin kawalci ba. Kuma jama'a barin baku labari, tun da aka haife ni na zo duniya har yanzu ban taɓa yin wani aboki ko a ƙuruciya a ce wannan abokin Shagari ba ne. Ni kuma haka Allah ya halicce ni kuma ya so da gani na, shi yasa ire-iren mu in ka taɓa ni sai ka shiga tashin hankali. Bawan Allah ne. Haka Allah halicce ni kuma ya ajiye ni kamar halittar dutse ne. Allah ya gunguman dutse ya ajiye shi a jeji, kana zungurin shi ka zungurma kanka masifa. To haka Allah ni kuma ya ajiye ni.
Ban taɓa yin wani aboki ba tun da nake a duniya, ko na ƙuruciya ko na girma. Ba mahalukin da ya kira ni ya ce wai Shagari ina kake, ko kuma Shagari na kwana biyu ban ganka ba abokina, bari zo in duba ka, ko kuma kai ma zo ka duba ni. Tun da na zo duniya ban taɓa yin aboki ba, ka nake rayuwata. Kuma ni ba kawari ba ne, ban taɓa yin kawarci na haɗa wani da wata, babu. Duk wani kuga na ce mata aminiya ko ƙawata ko kuma abokiya, to wallahi mun haɗa ta hanyar arziki ne. Ta ga yanayi na irin nasu, ta nemi da ƙawance, abin ya tafi daidai, muke ƙawancen mu. Ba ta hanyar duk wani kugan da ita a social media muka haɗu, ko kuma muka haɗu a unguwa, ko kuma ta a ƙuruciya, ko kuma a wani wurin zumunci, wallahi tallahi ba ta hanyar kawarci muka haɗu da ita ba ko ta hanyar shirme, ta hanyar nutsuwa muka haɗu da ita, ta hanyar kamala. Ni ba kawarci ba ne, ban iya kawarci ba. Kuma duk wani abu da kake tunani da shi, wallahi tallahi babu. Ubangiji ya Allah ya ajiye kayansa, shi yasa sarautar Allah sai kallo, sarautar Allah sai kallo. Ka shigo ka ga sarautar Allah ka ƙara gaba, to ni haka yanayin me yake. Ka shigo ka ga sarautar Allah ka rufe bakin ka ƙara gaba, kana tobawa ka toma kanka bala'i. Jama'a ina wunin ku, ina gajiya, Amiliya.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda mutane daban-daban, ko kuma dai in ce muka hango wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, a yau ta fito inda ta ƙara yin magana bisa sakin da Gfresh Kano State Material ya yi wa matarsa, wato Maryam Nicki Minaj. Inda a yau ne dai Nana Aisha ta fito take roƙon Gfresh Kano State Material da ya fa ya yi haƙuri ya mayar da matarsa ɗakinta, domin kuwa alamun nadama sun bayyana a idonta. Sannan kun ga yadda Shagari ya faɗa hannun cikin karuwan TikTok, inda dai yake magana akan cewar akwai wasu karuwai da suke ta'addaba masa, inda dai suke ta masa maganganu cewar fa ya nemo musu mazajen aure. Inda dai ya fito yake magana akan cewar shi fa baya kawalci, don haka su daina masa wannan irin tambayoyi, ko kuma ma shi dai ba zai iya fa nemo musu mazajen aure ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.